Kanin labaran da muke ɗauke da su. Gwamnan jihar Kano ya bada umarnin kama tubabben sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero. Ɗaruruwan mutane ne suka tsere daga gidajensu a wani sansani da ke Alfashar na Sudan. Hakanan za a ji cewa rukunin jiragen farko sun kwaso 'yan yawon buɗe idon Faransa da suka makale a yankin New Caledonia. To yanzu kuma ga cikakkun labaran. Gwamnan jihar Kano da ke arewacin Najeriya, Injiniya Kabir Yusuf, ya ba da umarnin kama tubabben mai martaba sarkin Kano Alhaji Aminu Ado Bayero bayan da aka zarge shi da haifar da zaman ɗarɗar. Hakan dai na ƙunshi ne a cikin wata sanarwa da Sanusi Bature Dawakin Tofa, sakataren yaɗa labaran gwamnatin jihar, ya fitar a safiyar nan. Sanarwar ta ce da asubahin yau ɗin nan ne dai sarkin da 15 Alhaji Aminu Ado Bayero ya shiga jihar, inda aka zarge shi da yunƙurin yin amfani da ƙarfi wajen shiga masarautar, kwanaki 2 bayan da gwamnatin jihar ta tumɓuke shi daga sarauta. Gwamnan jihar Borno da ke arewacin Najeriya, Farfesa Babagana Umara Zulum, ya buƙaci gwamnatin ƙasar da kuma da ta hannun hukumar ci gaban yankin arewa maso gabashin ƙasar da 'yan majalisu su marawa yunƙurinsa baya wajen dawo da 'yan gudun hijiran ƙasar da ke ƙasashen da ke makwabtaka da su. Zulum ya bayyana hakan ne a lokacin da ya karɓi bakuncin shugaban kwamitin majalisar wakilan ƙasar da ke kula da hukumar ci gaban yankin arewa maso gabashi, Usman Zanna, da daraktan gudanarwar hukumar Muhammad Alkali a fadarsa da ke birnin Maiduguri. Gwamnan ya yi bayanin cewar akwai ɗaruruwan 'yan asalin jihar Borno da ke gudun hijira a ƙasashen Chadi da Kamaru da kuma jamhuriyar Nijar, waɗanda ke da niyyar dawo da su jihar don ci gaba da harkokinsu na noma. A jiya Juma'a ne ƙasashen Mali da Rasha suka kaddamar da aikin gina tashar samar da wutar lantarki mai amfani da hasken rana mafi girma a yammacin Afirka, kamar yadda ministar makamashi ta Mali Bintu Kamara ta shaidawa gidan talabijin ɗin ƙasar. Hakan dai na zuwa ne a daidai lokacin da ƙasar ke ci gaba da fama da matsalar ƙarancin wutar lantarki, inda rabin al'ummarta ne kaɗai ke iya samun wutar lantarkin. A jawabin Grigori Nazarov, shugaban kamfanin da ke kula da ayyukan gine-gine na Rasha, ya ce ana samar wato ya ce ana sa ran tashar ta wutar lantarkin da suke ginawa ta rinka samar da megawatt 200, wanda hakan zai ƙara yawan wutar lantarkin da ƙasar ta Mali ke samarwa da kashi 10. Aikin cibiyar dai zai laƙume kuɗin da yawansu ya kai dala miliyan 100 da wato 217, kuma ana sa ran kammala aikin cikin shekara guda. Labaran na zuwa muku ne daga sashen Hausa na Radio France International. Ɗaruruwan mutane ne suka tsere daga gidajensu a wani sansani da ke birnin Alfashar na Sudan bayan wani hari da dakarun kai ɗaukin gaggawa na RSF da ke fafutukar ƙwace ikon yankin da ke zama wuri na ƙarshe a hannun sojojin ƙasar a yammacin yankin Darfur. Mazauna yankin sun bayyana cewar dakarun RSF sun kai hari tare da kwashe kayayyaki a babban sansanin Abu Shukur da ke wato a ranar Laraba, inda suka kashe mutane da dama tare da raunata wasu akalla 13. A cewar kwamitin kula da 'yan gudun hijira wanda ke kula da sansanonin yankin, kimanin kashi 60 na yawan al'umma 100,000 da ke zaune a yankin ne suka tsere daga cikinsa a ranar Alhamis. Ƙungiyar likitoci ta ƙasa da ƙasa ta MSF ta ce akwai buƙatar sojojin gwamnatin wato sojojin gwamnatin jamhuriyar Congo da kuma mayaƙan M23 su mutunta kare haƙƙin bil'adama a rikicin da suke gwabzawa. A cewar jami'ar kula da aikin ba da agaji na ƙungiyar a yankin, Marilyn Boone, ta ce ya kamata dukkanin ɓangarorin da ke rikici da juna a ƙasar su daina kai hare-hare yankunan sansanin 'yan gudun hijira. A yau ne jiragen farko suka kwaso 'yan yawon buɗe idon Faransa da suka makale sakamakon tarzoma a yankin New Caledonia. Hukumar kula da yankin na New Caledonia da ke ƙarƙashin Faransa ta ce za a ci gaba da aikin kwashe masu yawon buɗe idon na Faransa da suka makale a yankin.
Sama da mako guda kenan manyan filayen jiragen saman yankin suka kasance a rufe, sai dai hukumar ta yi amfani da jiragen soji wajen kwashe su zuwa ƙasashen Australia da kuma New Zealand, daga nan kuma za a kwashe su zuwa ƙasar Faransa. Wasu majiyoyi sun bayyana cewar shugaban Rasha Vladimir Putin a shirye yake ya dakatar da yaƙin da yake yi a Ukraine ta hanyar cimma matsayar tsagaita wuta. Wasu majiyoyin Rasha huɗu sun shaida wa kamfanin dillancin labarai na Reuters cewa.